Masu mu yanzu kai lokaci ya fara na littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Mun ja birki a jiya a zamanin da labarin ya fara kai wani mataki. Bar mu ɗora inda muka kwana. Abinda yake faruwa shine akwai waɗannan abokai guda huɗu ko kuma guda uku waɗanda suka fi ji da juna, sai dai wani lokaci maganganunsu suna bamban. Abinda yake faruwa shine Alhaji Kuku ya ce ma shi kansa mai suna Kan Kora mai wuya fashi ga mutum ɗai, ya ce ya kamata ka same ni gida kimanin ƙarfe 9, kar ka wuce wannan lokaci tun ban shiga gida ba. Yanzu a lokacin da haka ta kasance, ya ba su wasu 'yan kuɗaɗe, ya taho a wurin abokansa inda ya samu Masalo da kuma Hadi Ɗan Baba. Bayan sun tattauna, ya yi musu walakanci a cikin magana saboda shi yana da aron nan. A lokacin nan ya tahiyarsa, sai suka bar shi. Idan muka koma a ɓangaren shi kansa mai gidan nan mai suna Alhaji Rabi'u tare da matarsa mai suna Hajiya Mudai tare da 'ya'yanta guda biyu, Salma da Sara, 'ya'yanta ne, amma sai dai akwai wani abu da yake ƙoƙarin ɓaɓɓakowa daga ƙasa. Menene shi ne? Ita mai suna cewa da Hajiya Mudai, ga alamu dai ta fara karkata akalarta ne a wajen mai suna Sara, inda ta yi mata wani bayani kamar haka. Sara ta ce, "Na'am, kin san an ce so duka so ne, amma son kai ya fi." Sara ‘yarta ta ce, "Mama, me kike nufi da haka ne?" Sai take cewa, "Ke ma ki ci gaba da birkita idanu, sannan ki dinga yin walƙiya saboda su ma samari su soki. Amma kin ƙyale yar uwarki Salma da irin wannan gungumen samari? Duk da ban yarda da shi ba saboda irin motar da yake da ita. Ka ni ina jin tsoron irin su, anya ba 'yan fashi ba ne ko 'yan carar Kano?" Sai ita Sara ta yi dariya ta ce, "Mama, wannan wace irin magana ce haka?" Ta ce, "Kai kai dai ka ga mutum ai." A lokacin nan ta ce, "In gaskiya ne wannan magana taki, na ji daɗinta." Sai take cewa, "Labarin da kike bani kamar dai sunansa kenan." Sai ta ce, "Kice me?" Ta ce, "To labari ne fa mama." A lokacin nan shikenan sai ta shinga ba ni wuri nan. Yanzu abin da yake faruwa, yarinyar nan mai suna Salma ba ta sa komai a ranta ba face komai ta kudurta sa ne ga Allah mai girma da ɗaukaka. A lokacin nan shikenan babanta ne yake mata magana, ya ce mata, "Salma," ta ce, "Na'am." "Komai na duniya da kike gani ɗan haƙuri ne, sannan kuma komai na duniya ai shi mai ƙarewa ne banda ikon Allah Rabbu Izzati." Sai ta ce, "Baba, me aka yi duka irin wannan jawabi?" Sai ya ce, "Kin san rayuwa yadda take, wata rana da rai, wata rana kuma babu rai." Sai take cewa, "To duk wannan maganar da kake yi, me ya kawo ta?" Sai ki take, "Ke fa kin san Allah, Allah na iya kashe mutum yanzu." Sai ta ce, "Wannan na san shi, to amma baba." Ya ce, "Kin ga, ke da abin da na faɗa miki." A lokacin ne shi kenan sai suka rabu akan wannan magana. Yanzu abin da ake ciki masu mu, dare yayi, mutumin ka mai suna Kan Kura ya tashi don tafiya sai a gidan wannan mutum mai suna Alhaji Kuku. Lokacin da ya zo ku yayi daidai da Alhaji Kuku yana waje a ƙarƙashin wata rumfa. Bayan ya yi masa sallama sai ya karɓa. Sai ce masa, "A'a, Kan Kura, ka iso?" Ya ce, "Na iso, ka san ni mai cika alkawari ne." Sai ce, "Faɗi dai." Sai ce, "Kwarai kuwa, ni mai cika alkawari ne." Sai ce, "Kaga abin ya zama bi kenan, ni da ɗai, kai kuma da ɗai." Sai yake cewa, "Me kake nufi fa?" Sai yake cewa, "Kai dai zauna, kar ka shiga dogon labari." A lokacin da ya zamna ya ce, "Me kake da buƙatar sha?" Sai ce, "Kaga, ni bani da buƙatar shan komi, ille ka shayar da ni magana wadda take tana da amfani gare ni, sannan kuma da yadda zan tsira da rayuwata." A lokacin nan sai Alhaji Kuku yake ce masa, "Kan Kura," ya ce, "Na'am." "Sunanka irin na hatsi babbai ne, sai dai ban san kana iya ɗaukar wannan lalura ba." Sai ce, "Lalura kuma? Daga biɗar daɗi sai a bai koma lalura? Ka gani kayan waya ba ni ciki." Sai ce, "Ai kuɗi ko samun su sai an yi da gaske. Baka ji ba abinda wani yake cewa?" A lokacin nan sai yake cewa, shi fa duk wanda ka gani ai in bai sha dare ba ai ya sha rana. Sai ce, "Kamar me fa?" Ya ce, "A'a, baka ji an ce gwadda ba a shan ki sai an ratse ba?" Ya ce, "Kaga, duk wannan karin magana da kake mini ni bai da wani amfani gare ni, ba ce ka ce mini ungo." Sai ce, "Ash, da a baka kifi kowane lokaci ai gara a koya maka kamunsa. Kaga shi kenan sai ka je bakin ruwa kai ma ka kamo kifi."
A lokacin nan sai zuro idonsa, yana da wata hularsa wadda ake ce ma hana sallah, sai ya murriƙe ta ya maida ta baya. Sai ce, kace mi? Ya ce, ai maganar ga taka tana da kyau. In ji wa? In ji mai suna Kan Kura. Sai yake ce masa, labari ne mai tsawo, amma ina so in fara ɗora ka akan hanya idan ka iya. Sai yake ce masa, wane ne kai? In ji wa? In ji mai suna Alhaji Koko. Wa ya tambaya? Ya tambayi Kan Kura, ya ce, kai Kan Kura, wane ne kai? Kan Kura ya yi zugum, ya yi shiru, bai ce komi ba. Sai ce, Alhaji Kuku, me kake faɗa? Ya za ka tambaye ni wane ne ni? Sai ce, amsa nake so. Idan ka bani amsa, ni kuma zan ɗora ka a hanya. Amma idan ba amsa, ka je sai ka samu. A lokacin nan shikenan ya basa lokaci tsawon mintuna ba amsa. A lokacin nan shikenan sai ya tashi. Na san wagga maganar tana zama walakila tamkar saƙo a wurinku. Kowane ɗan adam ya kamata ya san shi wane ne. Amma abin mamaki, za ka tare mutum 100 ko 10 ka tambaye su kai wane ne, sai dai ya ce, ah, ni suna Attahir, ko sunana Muhammad, ko sunana Ibrahim, ko sunana Abubakar, ko sunana Salihu. To ai ba wannan maganar ake ba. Masu mu, ku yi bincike. Bincike yana da daɗi saboda musulunci ya yarda da shi. A cikin wannan magana, masu mu, na wannan littafi shine, yanzu lokacin nan sai ya ce masa, anshi, ka je in ka samo kai wane ne, sai ka zo, a lokacin zan ɗora ka a hanya. A lokacin nan ya tashi yana cizon baki, yana murduka hannuwa, sai ke ce, amma Alhaji Koko ya rena ni, ya zan zo a wurinsa sannan sai ya ɗora min wai ni wane ne, bayan ni sunana ga sunana, kuma kowa san babana, kowa san ko inda nike. A lokacin nan shikenan bai dai gaza ba, sai da ya zame a wurin abokanansa. A lokacin da ya zo ya yi sallama ne sai suka karɓa masa, amma fuskarsa a rai ɓaci, sam ba sauƙi a tare da shi. A lokacin nan sai shi mai suna Masalo yake cewa, a'a, na me aka yi ne? Sai ka ce an sha ka da mari? Sai ce, ai gara mari da abin da ya faru da ni. Sai ce, a sha, kai gaskiya ban ji daɗi ba, menene yake faruwa? Sai ce, menene ba zai faru ba? Sai yake cewa, kaga ka fito mana haza, ya fi mana dunkulallen magana. Sai shi mai suna Hadi ɗan Baba yake cewa, mhm, ka faɗi gaskiya Masalo, dan ni ban iya maganan nan wadda ake mata a sulku-sulku ba, kaga i mana ɓaro-ɓaro. A lokacin nan sai yake cewa, wai shin tambaya nake yi? Sai yake cewa, wace tambaya fa? Sai ce, wane ne kai? A lokacin nan sai Hadi ya kyalkace da dariya, ya ce, ka ji sha sha sha, wace magana kake? Ni ne Hadi mana. Ta ce, tab, in ko haka ne, lalle Alhaji Kuku ya rena min hankali. Sai ce, me aka yi? Sai Masalo yake cewa, wani rena hankali? Wai na je wurin Alhaji Kuku, ka san me ya ce min? Wai wane ne ni? Wai in na faɗa masa wane ne ni, zai ɗora ni akan turba. Na ji haushi sosai, duk da na faɗa masa sunana da sunan iyayena, amma duk da haka wai bai gamsu ba. A lokacin nan sai Masalo ya ce, aiki ya samu gare ka don biɗa sanin kanka, lalle abu ne mai zurfi. Bismillah, ga fili nan, ga doki kuma ga masu kayi. A lokacin nan sai shi Kan Kura yake cewa, kace mai Masalo? Ya ce, kaga, mu wuce wannan zance, inda wani labari ka zo mana da shi. Daga cikin wannan magana, masu mu, na wannan littafi shine, yanzu washe gari waɗannan yara guda biyu 'yan mata mai suna Salma da Sara sun fito daga cikin gida. A lokacin nan shikenan za su tafiya waje don neman sayan karin safiya. A zamanin nan shikenan sai ga wannan mota tsaye a kusan wani mai teburi wanda yake yin shayi. Wace mota? Wadda ta taɓa zawa a gidansu a jiya ko shekaran jiya. A zamanin nan sai ita mai suna Sara take cewa, Salma, Salma, wannan ba motar mutumin nan bace da ya zo a nan wurinki jiya? Ta ce, jiya ko shekaran jiya. Ta ce, oho dai, amma dai motar tana kama da haka. Sai ta ce, to shikenan, to shine me? Ya kike ma nuna min shi, ki ƙyale shi kawai. A lokacin nan ta ce, to, amma dai kin ji irin gargaɗin da mama ta yi, sannan ya kamata ki kiyaye fa, kar ki je ki taka tarkon mama, kin ga ko mama ba ta da sauƙi. Ni kaina, in ji mai suna Sara, tsoronta nake yi. Me yasa Sara take gwada ita tana tsoron mahaifiyanta, sannan ita Salma take so ta ce ba da Salma ba kenan? Ai duk tsoron guda ne. Sai Salma take cewa, ya kike ware kanki sannan ni kina bari na? Shi take cewa, a'a, ba wariya bace. Ai kin san duk wanda ya ji ciwo bai kai wanda yake da ciwon ba.
Sai take cewa, ke dai Sara, kina son ɗaukar magana ta zama mai tsawo." Sai ta ce, "A'a, ba haka nan ba ne." A lokacin nan shikenan suna wannan magana, sai ga wani mai suna Mubarak. Mubarak ya yi musu sallama, sai suka amsa. Sai ce, "A'a, Salma, Sara, sannan ku kyakkyawa 'yan mata, duk wanda ya gane ku yana ƙaunar ku. Gaskiya mutanen unguwar ga kowa ya ruɗe, sai dai sun kasa yi muku magana." Sai Sara ta ce, "Mubarak, wace irin magana kake mana haka ne?" Sai ce, "To ya zan yi? Ni ne nake ganin walakila ina daidai in faɗa muku, duk da dai ba wasa nake da ku ba, amma dai ina ganin in na faɗa muku kuna ɗaukar abin ya laƙila gaskiya ne." Sai Salma ta ce, "Ka ga Mubarak, bar mu da wannan zance, mu yanzu mun je neman karin safiya ne." Sai ce, "Ah, ku bari in raka ku, walakila ko zan yi ado." Ta ce, "Wani irin ado?" Sai yake cewa, "Ai wanda yake kusa da ku zai yi kyau, wanda yake kusa da ku zai yi kamshi, wanda yake kusa da ku haskensa zai fito." Sai ita mai suna Salma take cewa, "Kaga Mubaraka, ai babu irin wannan zolaya tsakaninmu." Sai ce, "Ki ga, ku dai ku zo mu tafi." Sun je a wurin wani mai shayi da aka ce masa Ado. Sun yi sallama, Ado ya amsa. Ya ce, "A'a, ‘'yan mata adan gari." Ba haka ake cewa ba, in ji Salma, samari adan gari ake faɗa. Sai ce, "Ai duk ɗaya ne, da 'yan mata da samari, duk wanda aka yi ma wannan kirari ya dace. Me kuke so in sanya muku? Ka sha mana shayi." A lokacin nan shikenan kowace tana cikin ijabinta. Bayan sun ƙare a zamanin sun ka tafi, sai suka yi bankwana da mai suna Mubarak. Ado sai yake cima Mubarak, "Kai, gaskiya 'yan matan nan sun tsaru, kai dai gashi tsufa ya kama ni, da na ce ina son."